Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Farka Mata. Shirin Mu Farka Mata shiri ne wanda tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Shirin Mu Farka Mata shiri ne da zai riƙa taɓo sana'o'in mata, gwagwarmaya, ƙalubale da kuma nasarar da suka samu. Kamar yadda kuka ji Bahaushe na cewa, idan ka ji wane ba banza ba. Sunana Maryam Aliyu Umar, tare da baƙuwarmu Malama Aisha. Assalamu alaikum, muna miki barka da zuwa.
Wa alaikum salam, Malama Maryam.
Masu kallo da sauraro za su so su ji takaitaccen tarihinki.
To, da farko sunana Comrade Aisha Bello Garka. Ni haifaffiyar jihar Sokoto ce. An haife ni a Sokoto a shiyar Bazza da ke Ƙofar Marke. Na yi makarantar firamare a nan Alhaji Alhaji Model Primary School. Daga nan na wuce, da na ƙare na wuce a Nana Girls Secondary School from JSS 1 to SS2. Sai na yi transfer na koma Hafsat Ahmadu Bello Model Arabic School, inda na kammala secondary school ɗina. Bayan na kammala sai na wuce Shehu Kwalejin Ilimi ta Shehu Shagari College of Education, inda na karanci NCE English Computer. Bayan na kammala kuma cikin ikon Allah sai na yi joining a Annahda International University, Niger Republic, inda na karanci BSc Information Technology. To, kaɗan daga cikin tarihi na kenan.
Ah, lallai malama, ashe malamar tamu ta karantu. Muna godiya sosai. Masu kallo za su so su ji wane irin sana'a kike yi.
So, ni ina sana'ar harkar cosmetology, wato kayan skin care. Ina sayar da kayan gyaran jiki waɗanda suka haɗa da humra, kwalekca, dilka, halawa da duk wani abu da ya shafi kayan gyaran jiki da ƙamshi na mata. Sannan kuma ina koyar da wannan sana'ar ma. Ina yi, ina saidawa kuma ina koyarwa.
Masha Allahu, muna godiya sosai. Sai kamar tsawon shekara nawa kika ɗauka kina wannan sana'ar?
To, gaskiya zan ce na shekara kaɗan, ƙaramin takadiri zan iya cewa na shekara 10 ina wannan sana'ar. Na shekara 10 ina wannan sana'ar. Sannan lokacin da na fara ta ma zan ce kila tun ina shekara 13 na fara koyon wannan sana'a. A hankali a hankali ina yi har mutane suka fara tuntuɓa ta da cewa me zai hana, tunda sun ga na iya kuma ina yi ga jikina ma suna ganin me zai hana in zo in fara wannan sana'a, sai na fara. Fara dai sana'a dai zan ce an shekara 10 da fara ta.
Ah, masha Allah. To, kamar meye ya janyo ra'ayinki har kika fara irin wannan sana'ar?
To, abin da ya ja ra'ayina ga wannan sana'ar, dama ni na tashi da son dogaro da kai. Ina son in yi wannan sana'ar ne don in dogara da kaina, in kula da kaina, in kula da yara, iyaye, har ma in taimaki wani waɗanda nake son in taimaka haka da wannan sana'a.
Masha Allah. Duba daga sanda kika fara wannan sana'ar, kin ambaci kin kai shekara 10 kina yi, gashi a lokacin kina ta karatu. Ya kika ji a lokacin da kika haɗa wannan sana'ar da karatu? Saboda ka haɗa abu biyu a lokaci ɗaya ba ƙaramin abu bane.
To, gaskiya zan ce na ɗan fuskanci abubuwa, wani ƙalubale, amma ba wanda bai taka kara ya karya ba, saboda ina da ra'ayi ga wannan abu. Kin san idan kina da ra'ayi ga abu, kuma musamman kina Zaka jajirce.
Zaka jajirce.
Ban samu wani matsala gare ta ba. Eh, gaskiya ban samu ba. Illa ina kuma ya taimaka min ma, saboda ta hanyar wannan sana'ar zan cire ma kaina takaici in siya abin da ba dole bane sai iyaye kila sun siya maka shi.
Na, masha Allah. Daga sanda kika fara wannan sana'ar, ko kin taɓa koya ma wasu irin wannan sana'ar, kuma yaya alaƙar ki take da wa'innan mutanen?
Ƙwarai da gaske ko na koya ma mutane, ina yanzu ma haka ina kan koya mutane wannan sana'ar. Na gaya miki tun farko cewa ina saida kuma ina koyawa. Na koya mutane da dama wannan sana'a. Don shekara ɗaya ma da ta wuce zan ce na koya wa mutum 200. Ina ɗauka batch by batch ne. Yanzu haka ina kan koya ma wasu wannan sana'ar, zan ce mutum 100 haka. Kuma insha Allah idan muka gama da wannan batch za mu koya ma wasu. Insha Allahu.
To Allah ya taimaka ya bada sa'a.
Amin.
Sai abin da masu kallo da saurare za su ji, kin san duk inda kika ga mutum ya yi nasara a ce wane, to dole idan kika bincika za ki ga ya sha wahala a rayuwa.
Waɗanne irin ƙalubale ne kika fuskanta a lokacin da kike gudanar da waɗannan sana'o'in naki?
Ƙwarai da gaske, kowace tana nasara tana tare da ƙalubale. Ni dai gaskiya ƙalubalen da zan ce na fuskanta a cikin sana'a bai wuce harkar lamari na mutane ba na bashi. Za ki ga wata ta zo ta ɗauki kayanki da sunan cewa bari zan yi miki transfer ko kuma end of the month zan baki, sai ki ga abu ya zo ya zama shi lokacin da za a ɗauka ana murna, amma idan kika koma kina bibiyar kila kuɗin kayan da aka ɗauka, abu zai zamo rigima da yawo da hankali. Amma gaskiya ina ganin bayan wannan ba wani ƙalubale da zan cewa na fuskanta a cikin sana'ar nan.
Sai waɗanne irin nasarori ne kika samu daga sanda kika fara wannan sana'ar har zuwa yau?
Gaskiya a nasarori kan sai dai a ce alhamdulillah, na samu nasarori sosai ta hanyar wannan sana'a. Kin ga na ɗaya dai abin da zan ƙara cewa na wannan sana'a ta taimaka min na ci ganin cewa na dogara da kaina, na cire ma kaina takaici ta hanyar duk wasu ƙaramar lalura gaskiya ba za ta gagare ni ba. Ƙwarai da gaske.
Ko akwai waɗanda suka baki ƙwarin gwiwa a lokacin da kike yin wannan sana'ar, duba da ƙarancin shekarunki, kina shekara 13, ki zo da irin waɗannan sana'o'i, ki yi wannan, ki yi wancan, su waye suka baki wannan ƙwarin gwiwar har kika ji bari ki jajirce ki ci gaba da irin wannan sana'ar?
Gaskiya na samu ƙwarin gwiwa sosai, musamman ta hanyar iyaye. Kin ga zan ce miki mahaifina ya tsaya ganin tsayin daka cewa ya bani gudunmuwa sosai na ganin cewa wannan sana'a tawa ta Ta bunƙasa.
Ta bunƙasa.
Mahaifiyata ma tana kan bani shawarwari na cewa in tsaya da kan gaskiya da riƙon amana, komi zan yi gada in sa algusu na ganin cewa wannan sana'ar tawa ta kai matakin nasara wanda za a yi koyi da ni. To ta haka ne gaskiya wannan gudunmuwar ta iyaye da shawarwarinsu ya kai ni matakin da nake a yanzu. Na fara in buga form a zo a siya, a zo a yi training. Zan ce miki ma nan da ɗan lokaci kaɗan zan yi center tawa ta kaina, saboda za ki ga ana ta kira na NGO NGO, suna haɗa kai da ni wajen yin wannan sana'a. Musamman kin ga UNICEF yanzu sun neme ni, ina aiki Plan International, Life Helpers Initiative da ire-iren waɗannan NGO suna nema na. Kin ga ko na a rayuwata zan ce na samu nasara babba.
Ƙwarai da gaske kin samu nasara. Kamar kin san mutane, idan aka ce wane zai fara sana'a, sai ki ga yana tsammanin a bashi wasu kuɗi maƙudai. Sai a ga cewa idan ba da kuɗi da yawa ka fara ba, sana'ar ba za ta yi ba. To ke kamar da kimanin nawa kika fara irin wannan sana'ar da sana'ar humra? Da nawa kika fara?
Duk ma idan ma duk mai tunanin cewa wai sai da babban jari za ta yi sana'a, to ta farka. Ba dole sai da babban jari za ki yi sana'a ba. Ni nan da nake na fara da ƙaramin jari, don zan ce miki ban wuce fara da 30,000 ba. To amma za ki iya, in dai sana'a ce ta humra, za ki iya da za ki iya amfani da kila ma zan ce miki kila 20,000, halin yanzu da abubuwa suka canza, za ki iya kila da 20,000 ma za ki iya wannan sana'a. Kuma ina kira ga mata da cewa kada su sa ma ransu cewa wai dole sai suna da manyan kuɗi za su, ƙaramin abu ma zai
Ya fi. Balantana ma duba da harkar sana'a, idan ka zuba kuɗi mutane kan ce kada ka sa kuɗi da yawa, ka tsaya ka ga yadda abin zai yi sannu a hankali ka san abin nan.
Ƙaramin jari zai ishe ka.
Ƙwarai da gaske. Miye za ki iya cewa ga matan da suke zaune suna zaman banza?
To abin da zan ce ga matan da suke zaune suna zaman banza, da su tashi su nemi sana'a, su dogara da kansu, su cire ma kansu takaici, su taimaki iyayensu, 'ya'yansu, 'yan uwansu da kuma ma mazajensu. Su cire ma kansu takaici, don idan kina sana'a za ki cire takaicin duk wani abu wanda za ki gani ga wance ko ga wane, to kin huta da bani bani. Ya kira na gare su tashi su nemi sana'a su dogara da kansu.
Wani irin shawara za ki ba wa mutane ko kuma kira ga waɗanda ke son su fara sana'a?
To kiran da zan yi ma mata, ko in ce mutane ma gaba ɗaya waɗanda ke son su fara sana'a, kada su yi tunanin cewa sai sun samu manyan kuɗi, su tashi su yi sana'a da ƙaramin abu ma za su iya, su tashi su nemi sana'a. Sana'a sa'a aka ce ko? Kuma ta fi Da jajircewa.
Da jajircewa. Saboda babu wanda ya taɓa zama wani, dole sai an jajirce.
Sai ya yi haƙuri da riba kaɗan da babba, ka yi haƙuri. Akwai sana'a tana da faɗuwa, akwai samu ciki. To duk sai ka jajirce, ka manta da waɗannan abubuwan, ka ɗauki ƙaddara faɗuwa Da sauransu. Shi a kira na su tashi a nemi sana'a. Maza da mata ma.
Daga zaman banza.
Daga zaman banza. Zaman banza ba shi da amfani.
Wallahi ba da amfani shi ne.
Gaskiya.
Gaskiya haka ne. Malama Aisha, bari mu dawo baya. A baya kin yi magana akan sana'ar da kike, yaya kike samun kayayyakin naki?
So gaskiya wasu kaya zan ce miki wasu akwai kayan da ana kawo min su ne daga Chadi, wasu daga Sudan, wasu kuma daga nan gida Najeriya. Akwai wanda ake kawo min daga Kano haka, da wasu daga Maiduguri.
Yaya kayan suke isowa daga hannunki ake magana?
So kin ga kamar waɗanda zan ce miki ana kawo min daga sauran ƙasashen mu na ƙetare, akwai agent haka waɗanda su aikin su ne ki tura musu kuɗi, suna can mutanen mu ne ma na Najeriya, za ki tura kuɗinki sai su turo miki kaya, suna da wuraren da za ki je ki karɓa. Akwai wanda kila yana can Chadi amma kuma idan ya tura kaya za a anso miki su, za ki tura Kano a karɓo miki, a ba su a tasha sai a sake ba direba ya kawo miki. Akwai wasu kuma kayan da za a ce direct ma za a kawo miki su har gida, duk garin da kike. Kamar yanzu zan ce miki ita wannan harkar, kin ga kamar humrorin da nake kawowa, mafi yawa an fi kawo min su daga Sudan. To akwai wata wadda muna wannan harkar da ita, idan na tura kuɗina za ta tura direct a kawo min su har gida. Ina zama na za ta sa a kawo min, kawai za a tura tasha sai in sa mai delivery ya je ya karɓo mini. Ita duk wannan process ɗin ita ke yi min shi.
Duba da yanzu ƙasa tana cikin yanayi, ana cikin hali na matsin rayuwa. To yaya kike yi da zirga-zirgar kawo wa'innan kayan? Ga shi kin ambaci akwai waɗanda ake ɗaukowa daga Chadi, daga Sudan, yau ko daga Kano ne aka ce a ɗauko kaya, ka san ba ƙaramin abu ba ne.
Ƙwarai da gaske. To yanayi kan sai dai a ce alhamdulillah. Amma kayan gaskiya kuɗin ma kawo kayan za ki ga sun ƙaru. Saboda in da ana kawo miki kaya kila 20,000, to yanzu kila za ki kuɗin sun linka kansu ma. Za ki iya ba da kila 35,000 ko ma 40,000 sannan a kawo miki kaya. Wasu fiye da haka, ya dai danganta daga yawan kayanki. Amma dai gaskiya kuɗin delivery kaya ya ƙaru sosai da sosai saboda canjin yanayin rayuwa.
To sai wannan tsadar rayuwar da ake samu, kamar yanzu idan aka ce za a ɗauko kaya daga Maiduguri, wasu sai ki ga sun ce sun ba da kuɗi a ɗauko musu abu kaza. Amma sai ki ga wata ta ce kayan sun kai shekara ba su iso ba. Yaya kike fama da irin wa'innan ƙalubalen?
Eh to kin san komai yana da ƙalubale. To ni gaskiya inda nake hulɗa da su, tun lokacin da muka hulɗa ban taɓa samun wata matsala ba, saboda mutane ne zan ce miki suna da gaskiya da amana ƙwarai da gaske. Za ki ga idan na tura kaya, kila in ma kayan sun daɗe, za ki ga kwana 3 ne, sati ɗaya. Saboda harkar direbobin mu kin san dole kuma za a samu wataran direbobin ne suke kawo matsala, ba waɗanda ke kawo miki kaya. Matsalar tana farawa ne daga direbobi masu kawo kaya. Wani ya fi son sai ya ɗauko lodin kaya da yawa sannan ya zo. Ba su cika son ɗauko kaya 'yan ƙanana ba haka.
To kin ambaci cewa kina sana'ar dilka da su humra. 'Yan kallo za su so su ji meye ake nufi da ita kanta dilka ɗin, kuma yaya kike gudanar da ita?
To haka ne gaskiya. To abin da ake nufi da dilka wani haɗi ne da ake yi na gyaran jiki. Ita dai dilka tana da amfani da yawa. Kaɗan daga cikin amfanin dilka, idan kika shafa dilka tana gyara miki fatarki ta yi santsi, ta yi laushi. Duk wata kila fata da ta mutu ga jiki haka ko kuma wasu ƙuraje da ke ga fatar duk za ta kawar miki da shi. Ana amfani da dilkan ne kila idan kika shafa ta za ki iya barin ta ta yi miki 30 minutes haka zuwa awa ɗaya. Idan kika jure yin dilka ana so ki yi ta ne kila a sati sau ɗaya ko kuma a wata ki yi ta sau uku. Insha Allah in kinka jure yin dilka za ta gyara miki fata ta yi kyau ta yi santsi. Mafi akasari amare suka cika yin ta. To amma yanzu da zamani ya canza za ki ga kowa 'yan mata saboda an tafi kan son gyaran jiki sosai. Yanzu lamarin ya koma kowa tana son a gane ta a can a can. To gaskiya dilka haɗi ne mai kyau da ka sa fatar ki ta yi kyau ta yi santsi da laushi. Kuma za ta fito da ainihin kalar fatar ki ta asali ba tare da fatar ta canza ba. Ko bleaching ma kike, in an ka haɗa miki waɗannan natural organics ɗin, za ki ga fatar ta kwanta ta yi kyau sosai.
To ita dilka ɗin kamar har da yara kenan za su iya amfani da shi?
Eh to
Ko dole sai amare?
Gaskiya dilka ba a cika yi ma yara ita ba, sai dai kiga 'yan mata kila za a ce miki irin kila shekara 15 haka zuwa sama. Amma ba a cewa sai kila tsohuwa ba ta yi komi, kowa yana yi, amma dai yara za ki ga da irin shekara 15 ne, kin san daga nan ne ƙyale-ƙyalen nan ke farawa.
Ƙwarai da gaske. To sai ga waɗanda suke saka wannan humra, kamar minti nawa ne yake yi a jikinka? Humra abun nan dilka ɗin ya kama jiki sosai. Minti nawa ne dilka zai yi a jikinka don ya kama sosai?
Ya danganta daga haɗin dilkar. Akwai wadda za a ce miki ana so ta yi miki 30 minutes, wato awa ɗaya. Musamman yanzu akwai dilka wadda kin ga akwai da za a ce ki haɗa da kanki, wadda za a yi amfani da irin garin dilka, kurkur, ƙwai, lalle. To ita irin wannan dilka haɗi ne wanda ba a ma son ta kwana, don in ta kwana za ta iya lalacewa duk wani preservative da kika sa mata. To ita za ki haɗa ta nan da nan, da kin haɗa ta nan za ki shafa ta. Ta yi miki minti 30 ko awa ɗaya sai ki je ki wanke. Kuma wutarta idan kika bar ta kila a ce da zuwa 24 hours in baki yi amfani da ita ba za ta iya lalacewa. Sannan akwai dilka wadda muna haɗa ta irin wannan Sudanese dilka da zan ce miki. Ita tana da kayayyakin da an sa mata wani sinadari da zai hana ta lalace, za ta iya miki kila shekara ɗaya, shekara 2 ba ta lalace ba. Ita ma wannan dilka haɗin ta za ki shafa ta ta yi miki awa ɗaya ko kuma awa 3 ga jiki, sannan sai ki je ki yi wanka. Kin shafa ta za ki je ki yi wanka da ruwan zafi mai ɗan ɗumi haka. Bayan kin yi wanka za ki shafa ta sai ki je ki sake sa wannan ruwan mai ɗumi ki yi wanka. Eh.
To kin ambaci cewa dilka idan ka haɗa sai ka idan kana da kaman wani fridge haka sai ka sa. To ga wanda ba ya da fridge ɗin da zai saka irin wannan dilkan, kin ambaci cewa yakan lalace. To babu wata hanyar da za a iya bi domin gudun kada wannan abin ya lalace? Kin san hannunmu ba ɗaya ba ne, wani idan yana da fridge ɗin wani baya da shi. To kamar ya za a yi su magance wannan matsalar?
To hanyar da za a bi a magance ta, in dai har kila zan ce ba fridge inda zaki sawa, to zaki iya kaiwa a daidai tukunyar ruwa haka, wuri dai mai ɗan sanyi inda kika san ba zafi, sai ki aje. Wannan sanyin da zai ɗan buge shi zai hana ya lalace. Sannan ana so in zaki aje ta ki aje cikin kwantena mai kyau wadda tana da murfi haka saboda gudun bushewa. Da ruwa iska yana shiga wannan kwantena za ki ga ta kama bushewa, kuma komi zai iya shiga. Kin san komi ana son a bashi kyakkyawar kulawa haka da tsafta. Eh.
To sai ga yanzu idan mutum ya yi dilka sai ki ga mutum yana wani ƙyalli, ki ga har da wani ɗorawa-ɗorawa mutum ke yi. Amma daga zarar sanda wannan dilka ɗin ya bar jiki sai ki ga mutum ya dawo kaman wani kala dai haka.
Eh to kin san kowane haɗi ya danganta da nashi. Komi zan ce miki na rayuwa yana son kulawa. Ita ma fata kullum tana son abincinta, kamar ke ce kila yau kin ci abinci gobe baki ci ba, ai zaki ji ba daɗi. To fata ita ma wannan gyaran jikin da ake yi wannan abinci ne nata. To yana da lokaci da zai cire, don shi ne ana son akai akai kina yi kina gyara wannan jikin naki. Ɗauki wuta dai a ce kin ɗauki kila wata 2 baki yi dilka ba. Saboda duk wani datti na fata tana darje shi. To idan kika bar gyara, ai kamar kin bar gyara ne. Da kin daina to duk wannan abun na baya zai iya sake dawowa. Don shi ne ana son mace ko da yaushe ta kasance tana gyaran jikinta, musamman dilka.
Miye ake buƙata idan mutum zai so ya haɗa wannan dilka ɗin?
To kamar yadda na gaya miki a baya, dilka ta danganta kala-kala ce. Akwai wadda ake haɗa ta da garin dilka, kin ga garin dilka muna da ja muna da baƙi wannan mai duhun. Sannan za ki biɗi shi wannan garin kurkur, akwai ja akwai kuma yellow, sai ƙwai, sai madara, wasu har madara suna iya sawa. Da garin lalle, ya danganta duka haɗi-haɗi ce, amma wannan da na gaya miki za ki iya amfani da su ki haɗe su guri ɗaya, ki cakuɗe, ki sa ruwa, wasu za su iya dafawa, wasu kuma suna barin shi haka nan. Su ɗaya sai ya ɗauki irin minti 30 haka daidai komi ya game jikin shi, sai ki zo ki shafa a jikinki. Dilkar dai kala-kala ce, akwai haɗi daban-daban da lokaci ya bamu dama za mu haɗa dilka kala-kala.
To ita wannan dilka ɗin da kuke haɗawa, idan amarya za ta so a yi mata dilka, dilkanta daban yake, ko kuma idan yarinya wadda bata yi aure ba tana so a mata dilka, dilkan daban yake, ko dai a'a iri ɗaya ne kawai?
To, wata rana za ki ga dilka ta zo ɗaya ko wacce ana yin amfani da ita, amma ita amarya kin san komi haɗin na amarya na daban ne. Eh, dilkar amare daban take. Za ki ga in an kai haɗin nan har kayan ƙamshi ma za a sa mata. Dilkar amare za a zo a ɗauko, akwai turaruka na musamman waɗanda ake sawa cikin wannan dilka saboda ƙamshin ya kama jiki. Kin san aka ce amarya.
Gaskiya ne.
Eh.
To, sai tambayar da zan yi gaba shine, a lokacin da kuke haɗa wa'annan kayan dilka ɗin, ku zuba wannan, ku zuba wancan, lokaci ɗaya ne ake zubawa ko dai a'a kuna da wasu abubuwa waɗanda kuke a'aunawa?
Eh, to kin san komi ai yana buƙatar a auna ko a san measurement na abu. Kowane yana da measurement nashi.
To Malama Aisha, mun ji yadda ake yin dilka. 'Yan kallo da saurare za su so su ji mecece ita kanta humra ɗin.
So humra wani haɗi ne da ake yi na itatuwan mu na gargajiya, itatuwan turare da ake haɗawa domin haɗa turare mai ƙamshi wanda musamman mutanen Maiduguri suka cika yin shi, Chadi da Sudan. To yanzu abun ya game ko ina ma, mutanen mu ma na nan Najeriya su ma suna ciki. To humra abu ce wadda ake, wadda turare ne ai wanda ake haɗawa wanda ke sa ƙamshin jiki ya kama jiki sosai. Wanda ko wucewa kin kai za a ji lalle ga wancan can ta taho. Kuma humra haɗi haɗi ce, kala kala ce. Kaɗan daga cikin haɗin da ake, akwai wanda ake na black humra. Shi wannan black humra in zaki haɗa ta, ana buƙatar garin baƙar humra, ana buƙatar icen sandals, garin icen sandals, sannan ana buƙatar madarar turare da garin miski. Wannan garin miski, to idan kika same su kika haɗe guri ɗaya, za ki samu container ki mai kyau, sannan akwai lafenta. Wannan mu nan wurare ya danganta da yadda ake kiran shi, wasu suna ce mishi ruwan turare. Sannan sai mu ki biɗi madarin nan turaren ki kamar kala uku, huɗu ko biyar, ya danganta dai daga yadda kike son haɗin nata yayi. To za ki zo ki haɗa wannan garin na baƙar humra, in fara kike so, in akwai brown, kala kala dai ne. To wannan dai da nake miki bayani na baƙar humra, za ki zo ki samu wannan garin na baƙar humra, garin sandals, garin miski, sannan sai wa'annan madarin nan turaren, sai ki zuba wannan garin guri ɗaya, sai ki zo ki kawo ruwan turaren ki lafenta ki zuba. Za ki iya samun lafenta ki kala biyu, uku ko huɗu, ya danganta da yadda kike son humrar ta fito, sai ki zube su guri ɗaya, sai ki kawo wa'annan madarin nan na turaren naki. Kamar za ki iya samun madarar turare ta Amrish, za ki samu LSS, sannan za ki zo ki samu akwai ta Bahur, sannan akwai ta Bushra, irin ta su La'iƙa, ya danganta dai daga yanayin ƙamshin madarar turaren da kike so. Za ki iya haɗa guda uku, huɗu ko biyar, sai ki zube cikin wannan haɗin. To humra ya danganta daga yadda kike son ta yi. Lokacin da duk humra ta daɗe za ta ƙara ƙamshi. Za ki iya tsima ta ta yi kwana 3, sati ɗaya, wata ɗaya, wasu ma har shekara. Ya danganta. Akwai waɗanda ma in za su yi humra suna tsima ta, za a yi gina cikin ƙasa, a sa wannan container a rufe ta. In aka rufe ta za ta iya wata ɗaya, wata biyu, wata uku cikin ƙasa. To lokacin da za a ɗauko ta za ki ga humrar tana ba da ƙamshi mai ma'ana. Ta fi kai tsaye a ce ki ɗauki humra ki yi amfani. Sannan akwai wata hanya ta daban, ana haɗa wannan humrar ta hanyar dafa ta. Za a haɗa wa'annan kayayyaki, sai ki samu ɗan garwashin ki, ki aza kan wuta. Tana yi tana haɗewa jikinta, sai ki sauke. To kin ji yadda kaɗan daga cikin yadda ake haɗa humra.
To sai dai na ji kina ta ambatan wasu turaruka, lafenta, su wane ne, su wane ne. Kaman ina ne ake iya samun waɗannan humra? Sannan ke ta yaya kike samun waɗannan kayayyakin?
To waɗannan kayayyakin gaskiya ba su da wata wahalar samuwa, don idan kika je kasuwa a duk inda kake, ka je kasuwa wurin masu haɗin kayan turare, da ka je ka ce a haɗa maka kayan baƙar humra ko brown humra, za ki ga za a kawo miki waɗannan kayayyakin. Illa madarar turare ce kawai da wannan lafenta za ki zaɓi kalar wanda kike so, za ki ji ƙamshin da kike so ki zaɓa. Amma gaskiya ba sa da wuyar samu, da kin je wurin masu saida kayan turare za ki samu waɗannan a ko ina kike.
Malama Aisha, idan masu kallo za su so ki koya musu irin yadda ake humra ko kuma ke ki haɗa musu wannan humra, to ta yaya za su yi su neme ki?
To masu kallo za su iya neman kamfaninmu Mami Natural Organic ta WhatsApp number ta 080 6552 8510, ko kuma za su iya nema na ta handle ɗina na Instagram @AishaGarka, ko kuma su neme ni ta Facebook account ɗina Aisha Bello Garka, ko kuma Su neme ni ta TikTok, Aisha Garka 001, za su iya nema na ta wannan account nawa.
Malama Aisha, mun gode sosai da kika bamu lokacinki kika karɓi katin gayyatar mu.
To, ni ma na gode.
To masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. Kada ku manta, kuna kallon shirin Mu Farka Mata daga tashar Equity TV, wanda tashar ta ɗauki nauyin kawo muku. Shirin Mu Farka Mata dai shiri ne wanda yake wayarwa mutane wa mata kai da su daina zaman banza, su yi dogaro da kansu. Kuma wannan shirin zai riƙa tattaunawa da mata don jin irin ƙalubalen da suka fuskanta, gwagwarmaya da irin nasarar da suka samu. Tabbas kowace nasara tana tare da ƙalubale. So duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Mu Farka Mata. Sai ku kasance da ni a cikin wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Tare da ni Maryam Aliyu Umar. Na bar ku lafiya.